Ya tari Shehu kuma ya gaya wa su abokan tafiyansa, cabinet ɗinsa, ministocinsa, a masu ba da shawara, advisors, da sauran har manyan malaman Ghana na lokacin, su Shehu Baban Makaranta, su Shehu Mai Kano, Shehu Abdullahi Mai Kano, su da sauran shehu manyan shehunan Ghana. Ya gaya musu, ya ce wannan bakon da zai sauka, kar ku ga malamin ku ne, bakona ne, saboda haka ni zan fara gaisawa da shi. Haka ya je ya tsaya jikin kurangar jirgi, Shehu yana sakkowa, yana gama sakkowa ya fara gaisawa da Shehu radiyallahu anhu, kuma yana nuna wa Shehu wanda suka zo ba wa'inda ya zo da su, wa'innan ya sunan su, entourage, wa'innan ministoci na ne, ka gansu, ga ministan abu kaza, ga ministan abu kaza, waɗannan advisors ne, waɗannan kaza ne. Da ya juyo wajen shehunan Ghana wanda su kuma almajiran Shehu ne, to ba duka zai iya ta'arifin su wa Shehu ba, sai Shehu ya ce hutar da kanka, waɗannan na san su. Da Shehu ya kalle su sai musu yaran da suka fi ganewa, sai ya ce kar ku yi mamaki, khadimuka makhdumul muluki wa amraha, khadimuka makhdumul muluki amira muta'an aminan fil awalimi kulliha fa yurshiduhum nahwal ilahi basira. Ya musu yaran da suka fi ganewa, ya ce kar ku sha mamaki, ba wani abun mamaki ba ne wai ku ga shugaban kasa ya tare ni. Ya ce annabi ne wa hidima, saboda haka sai ya mai da duk masu mulkin duniya su zama hadimaina. Shi yasa Shehu Ibrahim shi kadai ne malamin da aka taba yi duk ƙasar da zai je shugaban ƙasar ko ba musulmi ba ne shine tare shi, kuma shine mai masaukin shi. Ba taɓa yi ba fa malami a wata ƙasa, ba kuma malamin ba malamin gwamnati ba, balle a ce malamin gwamnati ne gwamnati ta tura shi saboda haka ta sanar da waccan gwamnatin waccan ƙasa ta shi. Malamin musulunci, malami mai hurriya mai zaman kansa, wanda watakila ma gwamnatin ƙasar da yake baya shiri da ita saboda wasu ra'ayoyi da suka saba wa addini, amma duk ƙasar da zai sauka shugaban ƙasar wannan ƙasar shi zai tare shi. Ka duba a lokacin Yakubu Gowon, shugaban ƙasar Najeriya, har yanzu yana nan yana raye, Allah ya arzuta shi da samun musulunta, har yanzu yana raye. Zai yi jirgi musamman ya ɗauki manya-manyan mutanen gwamnati, ya ɗauki manyan malamai, kawai ya je ya gaida Shehu, ya ce a yi wa ƙasa ta Najeriya addu'a. Shehu ya ce na yi wa Najeriya addu'a, ba za a ƙara yaƙin basasa ba har ka gama mulki, za ka gama mulki lafiya kuma za a maka juyin mulki ba. Ya gama mulki lafiya, ba a yaƙin basasa ba, ba a yaƙi cikin mulkinsa ba. To haka Shehu radiyallahu anhu ganiyun ne an ta'arif. Saboda haka in za a karanta littafin Shehu radiyallahu anhu ba bukatan sai an yi dogon tarihin Shehu, shine kaza shine kaza. To amma dai ko ba komai ya kamata mu san menene manya-manyan manufofin Shehu.